Ingila! Free passport Zakzaki! Free Zakzaki passport! We are all Palestinians. To insha Allahu wannan gagarumar muzahara ta ainihin Ƙudus, ranar Ƙudus wadda akan yi duk Juma'a ta ƙarshen wannan wata a wannan yanki na Najeriya da wasu wurare, musamman almajiran Said Zakzaky Hafizahullah sukan fito domin karɓa kiran ainihin Ayatullahi Khomeini Kuddisa Sirruhu, saboda ainihin tausayawa ma ainihin Falasɗinawa. To yau ma alhamdulillahi gashi mun fito insha Allahu, kuma malaminmu Malam Yakubu shi ma Allah maɗaukakin sarki ya yi mai fitowa. Kafin jawabinsa akwai rana ana sanar da 'yan uwa cewa in an jima, shi ma za mu sake kamar yadda Malam Shehu ya yi bayani jiya muka, in an jima da yamma ƙarfe 4:30 akwai ainihin zikira ta shahidan Ƙudus na shekara 8 wanda ainihin aka kashe, ainihin shahadantar da 'ya'yan malam guda uku ɗin nan. To yau 28 ga watan Ramadan kuma shekara 8. To kuma yau yayi daidai 28 ɗin kuma Juma'a. Saboda haka insha Allah in an jima akwai zikira ta wannan shahidan Ƙudus ɗin a can sabuwar Markas. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun yi sanarwa kowane ɗan uwa ya mallaki ita wannan tutar ta Palestine wanda ga ta nan ana gani hannun 'yan uwa. Saboda haka irin ta mai kyau kamar ta kowane ɗan uwa ya ainihin mallake ta. Saboda haka wannan fitowar mun kama kenan sai abin da hali yayi. Saboda haka kowane ɗan uwa ya mallake ta. Na uku na ƙarshe, 'yan uwa, wato ashe in ciwo ne namu yana nan, cewa ainihin kamar mace in aka sake ta aka daidaita ba za ta ƙara yin wani laifi ba, to in za ta fara wannan wanda aka ce kada ta yi shi za ta yi. To ainihin su ma 'yan uwa, tun da ake cewa in ana muzahara ba 'yan kallo ba ne, mun yi jiya yau mun yi, to duk an koma wannan ɗabi'ar, Allah shiga ta mala. Saboda haka in 'yan kallo na da lada to irin ta za su samu, amma in wannan umarni da wannan ainihin muhimma da su malam suka umarce mu mu yi, ɗan uwa ya fito a matsayinsa ɗan uwa ba mai lalura ba, ba aiki yake ba, to mu gan shi a sahun muzahara. Amma in lada 'yan kallo yake so, Allah ya bashi. Akramakallahu, tafaddal mashkurina masabuk ma'a salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan lokaci na wannan munasaba ta wato ainihin ranar Ƙudus ta duniya. Ranar Ƙudus ta duniya rana ce da Al-Imamul Khomeini Kuddisa Sirruhu ya shelanta ta saboda ceton al'ummar Falasɗina da ceton al'ummar musulmi. Kamar yadda yake a cikin fatawan Imam, yana cewa ranar Ƙudus rana ce ta fafatawa tsakanin raunana da ƙarfafa. Domin wayannan mutane wayanda suka salladu a Falasɗin, ba kawai a Falasɗin ne suka salladu ba, sun salladu ne, su Yahudawa ina ke nufi, sun salladu ne akan duk duniya. Sun salladu akan Amerika, sun salladu akan Ingila. Wato kai ka kaman ka ce su ne bisa jarabawa ta Allah suke juya duniyan nan, ko ta hanyar iliminsu, ko ta hanyar dukiyarsu, ko ta hanyar ta'addancinsu. Saboda haka wato ainihin fafatawa da su da kawar da su da kawar da zaluncinsu kaman an kawar da zaluncin sauran ƙasashen duniya ne. Irin zaluncin da Amerika ke yi da Isra'ila da Ingila da Faransa da sauransu, idan aka murƙushe Isra'ila, to an murƙushe sauran wayannan ƙasashen. Saboda haka raunanan bayin Allah da suke ƙarƙashin mulkin mallaka wayannan ƙasashe za su samu yanci. Amma da yawa mutane Sai suna ganin kamar wai rana ce ta 'yan Shi'a, wai 'yan Shi'a ne suke yi, alhali ba magana ce ta abin nan ba, wato mazhaba ko ɗariƙa ko ma jinsi, mas'ala ce ta 'yan adamtaka. In kai ɗan adam ne, ba za ka so ka ga ɗan adam, alal misali Juma'a da ta wuce, rana ita yau kenan, a masallacin Kudus ɗin, su Yahudawan nan sun dirar da bindigogi da kayan fada da maske, sun rufe fuskokinsu, suka je suka iske masallata wanda suka zo sallar Juma'a. Ko ba komai an san ranar Juma'a ranar sallar musulmi ce, kuma wannan masallaci na musulmi ne. Sun je su yi sallar Juma'a, mutanen nan suka diran musu, suka farfasa musu jiki, suka ɗaɗɗaure su ta baya, suka kwankwantar da su ƙasa. Wata mata baiwa Allah, wani irin azzaluman ya kwaɗa mata wani sanda ya bata tana wayo Allah. Sannan wayansu aka kakkama aka ɗaure ta baya, wasu aka jikkata su. Ya zuwa yanzu ma dai Allah kaɗai san wane ne ya cika da rauni, wane ne aka kashe. To kuma kullum haka suke, ba maganan kiyaye alfarman azumi ko alfarman wuri mai tsarki. Kaga ta wannan janibi, in kai ɗan adam ne, in kai mutum ne, kuma kai kana da humanity, kana da ƴan adamtaka, to za ka ji tausayin a kwaɗa ma mace sanda a bata tana wulle-wulle, kuma musulma, ƙaddara ma ba ta da addini, kawai just mace ce kawai. Ai ka san zalunci yayi zalunci, a ce mutum ya zo cikin ɗamara da bindiga da kulki da tear gas da maske, kuma ƙato, kuma ya ribɗa ma mace kwagiri ta faɗi ta farashi. Kai ka san zalunci yayi zalunci, sai dai in kai dama mai matattar zuciya ne, kai ba ma mutum ba ne, to sannan sai ka ji cewa bai shafe ka ba. In kuma muka dawo ta al'umman musulmi, janibin al'umman musulmi, to za mu ga cewa wannan kaman wani nau'in duhun kai ne da ya samu musulmi daga baya. Allah ta'ala abin da yake ce mana, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Al'umman nan ba wannan al'umma da muke rayuwa cikin ta ba, hatta al'umman manzanni baki ɗaya, duk wanda ya imani da Allah al'umma guda ne. Haka Allah ta'ala ke gaya mana, da al'umman farko da ta tsakiya da ta ƙarshe al'umma guda ce, ummatukum wahida. Haka kuma Allah ta'ala a mu ɗin yake ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar da ita daga cikin mutane. To sai da mana ita wannan al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sifanta ta da cewa ita wannan al'umma al'umma ce kaman jiki ɗaya, kal jasadil wahidi idza ishtaka minhu udwun tada'a sa'irul jasadi bis sahr wal humma. Al'umma ce da idan wani ɓangaren jiki yayi ciwo, sauran jiki yakan karɓa da zazzaɓi da rashin barci. Al misali, muƙaddar ido ba lafiya, duk sauran jiki zai ɗauka. Muƙaddar ƙafa ba lafiya, duk sauran jiki zai ɗauka. Muƙaddar hannu baya lafiya, ko ciki yana ciwo, ko kai yana ciwo, duk sauran jiki dole ya tsuguna sai wannan ɓangaren ya samu lafiya kamun ya motsa. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al'umman musulmi al'umma ɗaya ce. Bai ma yi bayani akan rarrabuwan al'umma ba, domin shi bai san da rarraba ba, bai ma barta ba. Al'umma guda ya bari. Saboda haka wannan al'umma ƙwaya guda, al'umman musulmi, ita manzan Allah ya bari. To tunda ita al'umman manzan nan ya bari, to har yanzu tana nan sunanta al'umman musulmi. Sunanta al'umman musulmi. Kuma dole al'umman nan ta zama abu guda. To kaga kai, in kai musulmin kirki ne, sai ka ji cewa ana zaluntar wani ɓangare na al'umma a wata ƙasa, ko ma ba a Palestine ba ne, ko a cikin Uruguay ne, ko a cikin Dominica, ko a cikin ina ne, dole hankalin ka ya tashi. In kai mumini ne, in kai musulmi ne. Ballantana ma ya ce wanda ya ji musulmi yana cewa ya lal muslimina, ya ku musulmi, ina neman gudunmuwa ku ɗaukin ku, bai taimaka musu ba, to shi ba ma musulmi ba ne. Wato ma'ana ba musulmin ƙwarai ba ne shi. Ba musulmin ƙwarai ba ne. Musulmin ƙwarai shine wanda zai ji kiran ɗan uwansa musulmi koda daga bangon duniya ne, ya karɓa masa koda da addu'a. Koda da addu'a ya karɓa masa. In zai iya zuwa ya tafi, in zai iya aika dukiya ya aika, in zai iya aika mutane ya aika, in zai iya zuwa da kansa ya je. Idan ba zai iya ba, yi abin da ya sawwaka. Ga kuma shi irin abin da muke yi kenan. Wannan ranar Kudus a nan Najeriya shekara 42 kenan ana yin ta. Kuma ga wanda ba su sani ba, da kusan bayan sallah akan yi. Satin farko bayan sallah mukan shiga motoci duk mu haɗu a Zaria, sai a yi ranar Kudus rana ɗaya, sai kowa ya kama gabansa. To amma yau da gobe da canjin yanayi da sauransu ya sanya yanzu kuma abin ya dawo daidai ranar da ake yi, ita ce ranar Juma'a ta ƙarshe na Ramadan.
Wanda shi Imamu ya shelanta. Dama can wani zuruf ne suka hana, to kuma sai zuruf ɗin ya zama sun kau, saboda haka sai aka dawo da abin yanda yake. Sai zamana kuma yanzu gashi ana yi kusan ko ina, da a Zariya kawai ake, yanzu duk garuruwan yan uwa musulmi ko ina, duk faɗin ƙasar nan ana yi. Sannan kuma banda ana yin shi a ko ina, yanzu ma kuma gashi jiya an yi, kamar yadda wani ɗan jarida ke tambaya ta me yasa aka yi jiya, zai ce shi ma yanayi ne ya haifar da haka. Yanayin da ya haifar da ana yi sau ɗaya bayan sallah, shi ya yanayi ya canza ya koma ana yi cikin azumi juma'an ƙarshe, shi ya haifar da kuma yanzu an yi jiya, za a yi yau, kuma za a ci gaba da yi insha Allah. Saboda haka daga cikin abinda su malam suke cewa cikin wannan saƙo na wannan rana shine cewa dukkan musulmi ya kamata ya ji cewa wannan abun nasa ne, ba na wasu mutane ne daban ba. Har su malam suke cewa ya ji wani yana magana a gidan kafan watsa labarai ta Hausa akan cewa wato ai rana ce ta yan Shi'a suke fitowa. Ya ce wannan magana ba ce daɗi ba, a ce abinda al'ummar musulmi duk duniya suke, har da ma Yahudawa, har da Yahudawa sosai, addinin su ne Yahudawa ne, jinin su ne Yahudanci ne, amma ba su yarda da wannan sahayuniya ba, domin sahayuniya wasu ɓangare ne na Yahudawa da suka watsar da addini, suka ɗauki rashin addini, rashin ruwa da addini, kuma suka ce za su kafa ƙasa a wannan asasi ɗin na rashin ruwa da addini. Shine abin su ne waɗannan sahayuniya, kuma su ne ake ta rigima da su a duniya. Saboda haka masu koyarwa sahihiya a hannunsu, wanda suka yarda da abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da shi, sun san cewa zalunci ake yi, saboda haka su ma tare da su ake yi, kuma ana yi tare da Kiristoci. Kuma ko ba komi, Baitul Maqdis masallacin al'umman musulmi ne, domin nan ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake fuskanta yana sallah farkon wahayi. Daga baya ne aka umurci manzon, akwai abin da ake ce masjidul qiblatayn, masallaci mai alƙibla guda biyu a Madina kenan. Adda ana duban wannan alƙiblan, an zo raka'a ko ta uku ko ta huɗu, sai aka canza, sai aka juya da sallan, aka koma ana duban alƙiblan Ka'aba kenan. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka ya shafe ka ta ko ina, ya shafe ka a matsayin ka dan adam, ya shafe ka a matsayin ka na dan al'umman musulmi, ya shafe ka dan al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, kaman wasu suna tambaya, to me ya sanya ku kaɗai kuka damu da wannan rana? Me yasa sauran al'ummar musulmi ba sa yi? Sai mu ce to sauran al'ummar musulmi sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda ba su sani ba, ko kuma a'a sanin su da abin kankani ne, domin wata rana an fito ana muzaharan Kudus ɗin, wasu na tambayar menene Kudus, ko me ya wannan abin yake, ba su sani ba, ko sanin su kaɗan ne, ko kuma waɗanda a'a nan da masallatai ana turo musu kuɗaɗe, sun gina masallatai da makarantu, suna yaye jama'a, waɗanda suke su yanzu ma suke mai da alaƙa da Yahudawa ɗin. Alal misali, Qatar da Bahrain da Oman da Jordan da Misra da nan Mauritania da sauran ƙasashen musulmi da yawa yanzu sun mai da ofishin jakadancinsu a Tel Aviv, a birnin da ake ce Urushalim, birnin Dar es Salaam, birnin musulunci, birnin zaman lafiya. A nan ne wannan jakadancin, ofisoshin jakadanci suke, kamar yadda Donald Trump ya cire shi daga wato ainihin Tel Aviv mai da shi Kudus, aka ɗauke shi aka maida Kudus. Haka nan sauran musulmi masu sallah, masu imani da Allah da manzon Allah suke da ofisoshin jakadanci, suna hulɗa tare da Yahudawa hannu da hannu, yadda ake hulɗa jakadancin Isra'ila, wanda daga shi wannan ofishin jakadancin na Isra'ila da ke Tehran, daga nan ake kulawa da duk ƙasashen musulmi. Saboda haka ake ce ma Iran 'yan sandar duniya, saboda daga nan ne duk su suke masu wannan duk aikin nan su suke masu. To sai zamana randa Imamu yayi nasaran juyin juya hali, Allah ta'ala ya bashi nasara, a ranan ya ce to yanzu wannan ofishin na jakadanci ya koma ofishin jakadancin Falasɗin, kuma abin da kenan har yanzu kuma aka canza ya koma ofishin jakadancin Falasɗinawa. Sannan kuma aka ɗauki aniyan cewa lalle sai an 'yantar da Falasɗin ɗin nan, domin 'yantar da Falasɗin 'yantar da duniya ne. Wanda ke mallakan Kudus ko masallacin mai alfarma, to fa shi ne ke mallakar duniya. Lokacin kamun musulunci ya zama da kenan duk wanda yake mallakan Kudus to shi yake mallakar duniya. Masu addinin Kirista suka zo suka mallaki Kudus, sai zama suke mallaki Kudus, yanzu suke mallakar duniya. Saboda haka lokaci ya yi yanzu da al'umman musulmi Za su nuna tazamun ɗinsu, kuma ma Imamu ya ce ɗan bani na jihadin duk duniya wanda za a yi. Saboda haka an saba a nan ƙasai musamman, yanzu duk duniya za ka ji an yi an tashi lafiya, amma zai wahalan gaske a kammala a ƙasan nan baka ji an halbi wani ba ko an kashe wani. Saboda mene? Saboda ƙasa ce ga ta ga inda take, ka iya cewa wato yaran Yahudawa ke mulkin ƙasa ɗaya. Baƙaƙen Yahudawa masu tunani da ƙwaƙwalwa irin ta Yahudu. In banda haka na ai abin da ya kamata ga mahukuntan ƙasar nan, ba halbi za ku yi ba, ba duka za ku yi ba, ba tiyaga za ku watsa ba, a'a, rana za ku ware ta musamman ku ce ranar goyon bayan Isra'ila. Shikenan. Ba mu tofa muku ballantana ɗaukan wani mataki, saboda haƙƙin ku ne, kamar yadda ke haƙƙin mu ne mu yi wannan rana mu rayar da ita, kuma kuna da haƙƙin ku rayar da wannan rana, ku samu wata rana ku ce ranan goyon bayan Yahudu, amma ba ku turo bindigogi ba. Mun san Yahuda suka ba ku bindigogin, su suka ba ku umarni, saboda tsoron da suke ji cewa wannan katafariyar al'umma mai albarka idan ya zama ta balle tana goyon bayan addini, tana goyon bayan musulunci, to ku kun tashi aiki, su ma sun tashi aiki, sun rasa kaso mai yawa na abin da suke samu na sata arzikin al'umma da sunan su Yahudawa ne, suna da ƙasa, suna da jakadanci, ana wato ainihin damawa da su. Saboda haka dole su kare interest ɗinsu. Daga cikin interest ɗinsu su ga cewa ba a nuna musu ƙiyayya ba. To ƙiyayya kuma yanzu aka fara, domin gaskiyar magana na mun san inda muka fito shekara ya ciki, da kuma yadda aka yi ƙoƙarin a raunana 'yan uwa, a raunana harkan, a rarraba kanta, a watse, a tarwatse, a bar malam shi kaɗai. Amma yau ta ba ku amsa. Wa kuka ga ya ware? Wane ne daban a cikinmu? Dukkan mu almajiran malam ne, dukkan mu kuma kiran malam muka karɓa. Kuma yanzu ma muna maimaitawa, labbaika ya Alzakzaky. Wannan ita ce amsa. Aikin da kuka yi, kuɗin da kuka kashe, matakan da kuka ɗauka sun tafi a iska, sun tafi a banza. Kuma fasfo ɗin malam dole a bashi. Kamar yadda ba lallashi muka yi aka saki malam ba, to ba lallashi za mu yi a ba malam fasfot ɗinsa ba. Haƙƙinsa ne na ɗan ƙasa a bashi fasfot, lazim. Kuma riƙe masa fasfot zalunci ne, zalunci ne, ba zaluncin da ya hau kan wannan zaluncin. Dole a ba malam fasfot ɗinsa ya tafi neman lafiya. Ku kuka jikkata shi, ku kuka maida shi halin da yake ciki, sannan kuka rusa masa gida, kuka kashe masa 'ya'ya, kuka ƙona masa makaranta, kuka tarwatsa ta, kuka tarwatsa masa al'umma, kuka jikkata shi, kuka jikkata iyalinsa, sannan kuma kuka zo yanzu kuna tsare da shi a matsayin ɗaurin talala. To muna fata wurin Allah madaukakin sarki, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan rana ta Juma'a, albarkacin dukkan masu albarka da waliyai da salihan bayi, Allah ka tsinke wannan ɗaurin talala. Allah ka hudo ma mahukuntan Najeriya ta inda ba su zato. Allah ka yi masu abin da ya dace da su. Allah ka hana su rahamar duniya da lahira. Burin da suke da shi, Allah ta'ala ya sa sai sun kai ƙololuwa, Yahudu su kakkaɓo su. Allah ta'ala ya daƙile su. Allah ta'ala madaukakin sarki, muna roƙonka ka haramta masa alkhairan duniya da lahira. Allah, yadda suka yi malam da almajiran malam, yadda suke takura al'ummar musulmi da musulunci da talaucin da suka sa al'umma a ciki, Allah muna roƙonka ka sada su da talaucin duniya ya zarce har na lahira. Ka tara su a cikin talaucin duniya da lahira. Allah ka sanya sai sun yi dama na sani me yasa uwarsu ta haife su a duniya. Allah ka taimake mu taimakonka, ka kasance tare da malam. Allah ta'ala ka ba malam rinjaye, Allah ka taimaki malam. Allah muna roƙonka ka nuna ma malam cikar burinsa a wannan al'umma na ‘yantuwar wannan al'umma daga wannan zalunci na karnuka yaran Yahudawa, da wannan mummunan tsarin da Yahudawa suka zo suka shata mana, wanda bai dace da addinin mu, bai dace da al'adar mu ba, bai dace da kamannin mu ba ma. Tsarin barayi, tsarin 'yan daba, tsarin 'yan iska, tsarin matsiyata, tsarin mashaya jini, tsarin masu kisan kai, tsarin azzalumai.
Allah ka durƙusar da shi, Allah ka durƙusar da shi, Allah ka durƙusar da shi. Allah ka taimaki Falastinawa, Allah ka ba su nasara, Allah ka yi amfani dan abin da muka yi ya zama gudunmuwa ga abin da suke yi. Allah ta'ala ka ga iya abin da muke yi, Allah ka karɓa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allahu Akbar! To insha Allah wannan shine ƙarshen jawabin su malam. Su malam, in an ɗauke wannan za ku jagoranci ƙona waɗannan miyagun tutoci. Kafin nan ana sanar da 'yan uwa cewa duk wanda poster ta ainihin wannan Free Palestine take hannun shi, to kada ya zamana ya tafi da ita, za a tattara su kuma har za su tattara ta insha Allah.
Da yake akwai wasu tutoci da ake gani yanzu haka, akwai tutar Birtaniya wadda ita ce kan uwar gami, domin ita aka ba riƙon ƙwaryar Falasɗinu ta ɗauka ta sallama ma Yahudawa. Sannan kuma akwai tutar Isra'ila wadda ita ce kan uwar gami, ita ce wato ainihin ake magana a kanta. Sannan akwai tutan wata ƙasa wai ita Sweden, wata ƴar ƙanƙanuwar ƙasar da bata kai girman jihar Katsina ba, kai bai ba kamata in kamanta da wato ainihin jihar Katsina ba, domin jiha ce mai albarka, mai al'umma musulma, mai mutane masu son zaman lafiya, wanda ba sa ta'addanci ga kowa. Saboda haka wannan tuta ita Allah ba kowa ce a wajenmu, amma mummunan aikin da suka yi sanya aka shigo da ita ita ma, saboda kwanan nan suka yi gangami suka ƙona Alƙur'ani, suka banka ma Alƙur'ani wuta. To amma insha Allah kama Alƙur'ani ya cinye su, su riga sun cinye. Ma'ana Allah ta'ala ya gama da su, sun tashi aiki, ba kuma abin da za su yi. Sweden, muna koke akan abin da suka yi. Allah ya isar ma addininsa, Allah ya isar ma littafinsa, Allah ya isar ma addininsa. Allah ta'ala madaukakin sarki ya ba mu nasara insha Allah. Yanzu kuma wannan miyagun tutoci masu wakiltan wayannan miyagun bayin, insha Allah yanzu su ma za su san makomarsu.
A kafin su malam a kunna, duk 'yan uwa da suke na wanda ba aiki suke ba su ja baya, don girman Allah a ja baya, don Allah a ja baya, don Allah a ja baya, insha Allah.
Ai shi kenan mutum ya ji zafin wuta ya
Program in an jima da ƙarfe 4 a nan sabuwar markas.
Bi haƙƙi Muhammadu wa alihi salawat. ربنا آتنا من لدنك رحمة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.